العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 4 ga watan 4 Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na biyar, biyar kenan ko? 5 ga watan 7 Julai a wannan shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam, kuma wannan shine darasi na 12. Za mu tashi kan babin imamati. Wannan shine darasi na 13. Za mu tashi kan babin imamati, babin da yake magana dangane da al'imama, wato limanci. Menene ladubba na liman, menene ladubba na mabiyin liman, wani hukunci ke tattare da kowane ɗaya tsakanin liman da mamudinsa. Abinda za mu karanta na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda za su ja hankalin mu a kai kenan. الحديث الثاني والسبعون عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار. Wannan shine hadisi na 72 cikin jerin hadisan wannan littafi na farko kuma cikin wannan babi. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, shin wanda ke dago kansa kafin liman ya dago baya jin tsoron an yuhawwila Allah ra'sahu ra'sahu ma, Ubangiji ya juyar da kansa ya zama kan jaki, aw yaj'al Allah suratahu surata himar, ko Allah ya canza surarsa, yanayin jikinsa ya zanto yanayin jiki irin na jaki. Wato wannan hadisi a cikin sa akwai firgici ƙwarai da gaske, akwai razanarwa cewa mutumin da ke ɗago kai kafin liman ya ɗago, wala Allah daga sujada ko daga ruku'i, lallai ana ji masa tsoron Ubangiji ta'ala ya juyar da kansa cewa ya zama kan jaki, ko ya jirkita surarsa ya zama sura irin ta jaki, sifar jaki. Allah ya tsare mu. To malamai na da maganganu guda biyu kan wannan. Waɗansu suka ce abinda wannan hadisi ke nuna wa narko ne, wa'idi ne, tsoratarwa ne, firgitarwa ne, cewa fa idan Ubangiji ta'ala ya ga dama, munin aikin da mutum yake yi na ɗago kai kafin liman ya ɗago, munin sa ya kai Ubangiji ya mayar da kan mutum ya zama na jaki, ko siffar jikinsa ta zanto siffar jaki. Amma bai yi hakan ba dan faɗin rahamarsa da baiwa ɗan adam dama na ya tuba. Amma munin abin ya kai da Ubangiji ya so sai ya hakan. Kun gane ku? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, waɗanda suke fassara hadisin da cewa abinda wannan ke nufi ba wai jirkita halittar mutum ba ta fuskar canza masa kai irin na jaki ko sura irin ta jaki, hadisin ba wai abinda hadisin ke nufi wato jahilci, saboda a cikin a tattare da siffofin jaki akwai siffa ta balada, wato a nauyin fahimtar abu, rashin fahimta da wuri, jahilci, dolanci, wauta. Ma'ana kamar Ubangiji ta'ala yana izina ne da wannan hadisi wanda manzon Allah faɗa cewa mutanen da suke dago kai kafin liman ya dago, aikin nan da suke aiki ne na wauta, aiki ne na dabbanci, aiki ne na rashin kyautatawa. Ina fata an fahimta. To ko da wanda ya ka ɗauki hadisin dai, wato dai baya, wato hadisin na nuna munin aiwatar da haka cikin sallah. Ana son yana daga cikin ladubba na mamu, idan an ce ladabi ba lallai bane abin ya zanto musahabi, tilas ne nan yana cikin abin da aka dole ne mamu ya yi, kare dago kansa sai in liman ya dago, kare kai kansa sai in liman kuma ya kai, kare aiwatar da wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba tare da liman ya riga ki ba. Ina fatan kun fahimta. Amma da a ɗauki hadisin a ma'anarsa ta farko shi ne ya fi dan an ɗauki shi a zahirin su kenan ba tare da an ba shi ma'ana ta majazi ba.
Hadisi na gaba, hadisi na wato ainihin 72 kenan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Wani hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi. Daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna ma ju'ila al-imam, sanan dai kadai amma yadda limami ya zama liman ne li yutamma bihi, dan mutane su koyi da wato kenan ba dan mutane su riga shi da shi ya koyi da su, a sai dan ya riga su yi su koyi. Sannan kuma ba dan mutane su riƙa rige tsakanin su da shi ba suna yi tare, a'a, sai da dai su yi koyi da shi, sai in yayi sannan za su yi. Shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, sanan dai kadai an mayar da liman a matsayin jagora cikin sallah dan mutane su yi koyi da shi. Kaga kenan ba daidai ba ne ba ka aikata wani aiki cikin sallah tare da liman, kana yi yana yi lokaci guda. Ba daidai ba ne kuma ka riga shi, dole sai da ayyaye kenan, to shi ya fara yi sannan kai. Kuma Allah ya fassara abin da yake nufi: fala takhtalifu alayhi, da haka kar ku saba ma liman. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yi kabbara to sai ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan liman yi ruku'i to sai ku ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamd, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida to ku kuma ku ce rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, idan liman ya sujuda to kuma sai ku sujada. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, idan liman ya salla a zaune kuma gaba ɗaya sai ku salla a zaune. Ina fatan muna bin jumlolin hadisi. Wato kaga wannan shi ke nuna cewa liman shi ne shugaba cikin sallah ke. Wanda ba liman ba duk matsayinsa sunan sa mamu. Babu yadda za a yi tarayya da liman sai zai zanto bayan liman wajen aiwatar da waɗannan ayyuka da manzon Allah ya ambata. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman. Abin nufi, kar ku saba masa ta hanyar rashin mutaba'a, ko ake ku masa mutaba'a shine biyayya. Kar ku saba masa ta hanyar riga shi, kar ku saba masa ta hanyar yi tare da shi. Sai manzo Allah ya fassara abin da ke nufi: fa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza qala sami'a Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamd wa rabbana lakal hamdu ila akhir hadith. Ma'ana idan ya kabbara sai ku kabbara. Kaga idza kabbara fakabbiru, fatan ne ita kira fa'u ta'qib, ma'ana za ku yi bayan shi yayi, kuma idan yayi din ba sai kuma kun bar wani lokaci mai tsawo ba, yana yi sai ku yi. Fa'u ta'qib, domin a ta'qib din kenan, yana yi kun tabbatar yayi ko kuma ku ne sai ku yi. Yana yin sujada, kun tabbatar yayi sujada, ko kuma sai ku yi sujada. Kar ku sa sai kuna ta wani karatu cewa ka faro wata sura sai ka tsara ta, liman kuma yana can cikin sujada kun yana cikin biyu ko kuma kana sai kana ƙara karatu. A ga fa'u ta'qib wanda kuke fa'idantar da yayi abu sai kai. Ina ba kun fahimta. To amma ƙarƙashin faɗin fa cewa idza qila kafin nan fala taktalifu alai, kar ku saba masa. Waɗansu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan gaba cikin hadisin bisa cewa baya halatta mai farilla ya ce zai mai nafila, saboda me? Niyyar su ta sha bamban. Idan har mai farilla ya mai nafila, kaga niyyar liman din ta sha bamban da niyyar wa mamu. To kaga ya saba wa mamu kenan. Annabi kuma ce fala takhtalifu alai. Sai suka kafa hujja da wannan gaba cikin hadisin bisa cewa ba za a mai farilla wato ba zai bi mai nafila yi masa limanci ba. Ina fata an fahimta. To amma an sallama musu? Malamai da su sallama musu ba. Suka ce kalmar fala takhtalifu alayhi ɗin nan tana magana kada ku saba masa cikin ayyuka na zahiri, Ba kada ku saba masa cikin batini ba. Ita niyya aiki ne na batini ba na zahiri ba, ko ba haka ba? Amma ayyukan da suka ƙunshi kabbara da ruku'i da sujada da dagowa daga sujada duk ayyuka ne na batini. To a nan gurin a na zahiri, to a nan gurin ayyukan zahiri ne ake da ikon da za a saba wa liman ba, amma aikin batini ba ka da tabbas. Yanzu misali idan kuka ce to ai idan kai sallar farilla shi yana nafila ka saba masa, to ka tara duka farilla kuke kai shi, idan aka ce kar ka saba masa, yanzu kana da tabbacin cewa ya riga ka yi niyya sannan kai kuna fahimta da kyau? An zo za a yi sallar magrib tsakanin ku da liman, da liman da mamu kowa zai ne dan yi malamar binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Shi kuma dole ne a yi wa liman mutaba'a, dan inna ma ju'ila Imamu li yutamma bihi. Idan muka ɗauki wannan li yutamma bihi hatta fi dawafin, an gane ko cikin ayyuka na batini, yanzu muna da tabbacin mu da liman ya riga wani niyya. Ba ka da mun tabbacin cewa kin liman ya riga ka kila kai da ka riga shi. Ina ba zan kun fahimta, dan niyya wani abu ne a koyi. Ba ka da sanin liman ya kulla kafin ka kulla. Ina ba zan kun fahimta. Kila wani wanda ke bin wata mazhaba daga cikin mazhabin fiqh zai iya cewa to ai akwai malamai cikin malaman fiqh da suke cewa ita kanta niyyar sharadin ta shine a yi muqaranan ta takbiratul ihram, wa shurutun niyyati wa shartu niyyati muqaranatuha bi takbiratul ihram. Tunda ko ana yin muqaranan ta bi takbiratul ihram, to ai ina da tabbacin cewa liman ya riga da takbiratul ihram sannan ni ne, to lalle ya riga ni niyya kenan. Sai mutum wannan zance na cewa sharadin niyya a yi muqarananta bi takbiratul ihram dole ne a haka, wannan ba zance ne mai ƙarfi ba, zance ne wanda yake marjuhi. Kila ba ta fahimta. Dan ba wanda yake da sanin yau yake riga zai riga wani kullum niyya ko wani zai riga ne ko da kuna sahu ɗaya. Domin niyya aiki ne na zuci ba har ke yin sa ba. Daga lokacin da ka taso daga ƙofar gidanka ka tafi masallaci, duk wanda ya tambaye ka hanya ina za ka, za ka ce me? Masallaci. Kai ne sallah. Wata irin sallah? Ta magariba. Kai ɗaya ko da liman. A cikin duka gama niyya ta hanya. Yanzu idan ka zo mai rage kai kabbaran harama. Ina ba ta an fahimta. Ka riga ka gama niyya. Ta iya yiwuwa kuma ka zo nan gurin sauraron karatu ko ta harkar ka ta kawo ka bayan la'asar ba da niyyar sallah ka zo ba. Kaga a lokacin har lokacin da ka gama ba ka niyyar sallah ba. Har ana za a tayar da za a yi kiran sallah duk kila ba da niyyar sallah kake ba, kana don gurin za ka tafi. Kana kiran za ka tafi kafin ka buga mashin ɗin zo ka tsaya kana jiran mota kafin ka tafi sai ka ji kawai ana iƙama. Daga lokacin sai ka cewa to zai mutum gidan malamin ka masallaci sai ka biyo. Daga lokacin da ka yi ka bar biyo ka tafi masallaci a lokacin ya zaka kaga lokacin kai ne ka kullo niyyar ɗin dan da ba ka da niyyar kai sallah a nan za ka tafi wani. Ina fatan kuna fahimta. Abin da nake so in ce in kai gare shi ne yiwuwar kulla niyya a zuciya ba ni da tabbacin na riga liman ko liman ya riga ni. Don haka idan muka ɗauki hadisin ba za ta sani ko alaihi cikin dukkanin al'amura, to babu wanda zai iya ba da tabbacin cewa bai saba wa liman ɗin nan ba, ga shi annabi ya ce ba za ta sani ko alaihi. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma ga hadisi cikin Bukhari, Mu'adh bin Jabal ya kasance na mutane sallar farilla, yana sallar isha'i tare da annabi a masallacin Annabi, kuma ya koma unguwar su je ya sallar wannan isha'i din yana musulmanci. Kaga ta biyun da yaji na kula yi dan ya riga ya kafar Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya je na fila yake su kuma ne suna farilla, kuma duk da haka su bi shi akan haka. Na biyu da hadisi cikin Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin sufofi na salatul khawf ya yi sallah raka'a biyu tare da mamu, aka yi sallama suka tafi, sannan rabin suka zo kuma ya sake musu yi musu wannan sallar. Lokacin da annabi ke sake wani tawa shi ne ke na fila yake, su kuma suke yi farilla. Ga kuma annabi ya aikata haka da kansa, kan ga sahabi ya aikata haka da kansa, kuma da sanin annabi, annabi bai ce abin da sahabin ne ya kuskure ba ne ba. Dan haka ne kenan ya halatta mai farilla ya bi mai nafila, kuma ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. Kuma abin mamaki shi ne malaman da suke da fatawar cewa mai farilla ba zai bi mai nafila ba sun yadda kuma mai nafila yana iya bin mai Mai farilla duk da haka a lokacin nan idan limamin ka farilla yake kai kana nafila baka saba masa ba, duk da haka ba za ka koyi zuwa lahu sai a ce shi ya yake a nan wuri kenan. Shine abin da Alƙadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa, wanda ke ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya ne, yace amma idan muka ɗauki wannan yake to za mu tsaya Allah domin har mai nafilan ma kenan ba zai yi farilla ba, dan shi ma zai shiga cikin waɗannan. Kana fatan kun fahimta. Da haka ne da annabi ce fala tattalifu alaihi, ana magana cikin ne ayyuka waɗanda suke na zahiri, amma ayyuka waɗanda suke a ɓoye ba ka da tabbacin ka saba liman ko ka riga ki ko ya riga ka yi ko kaza ko kaza ko kaza. Amma duk aiki na zahiri, kabbara, ruku'i, sujada, dagowa daga ruku'i, dagowa daga sujada, a abin nan misali yin sallama, duk waɗannan ayyuka ne na zahiri. To lallai fa za ka sani ko alai kar ku saba liman, dole sai in yayi sannan. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Domin yanzu ko da tahiyya muka ɗauka, kaga tahiyya bisa ga zance mafi inganci wajibi ce cikin sallah. To idan aka ce kana bin liman, idan muka ce duk har ayyukan koyi, ma'ana kenan kai da ma kana da tabbacin yanzu liman ya riga ka yin tahiyya sannan ka kai daga baya, ba ka da tabbas. Kila ka riga ki fara, kila ka riga ki ma fara ba, shi ya fara daga bayan ka. Kila ka riga ki karewa, shi ya kare daga bayan ka. Kila ya riga ka farawa kafin saurin baki ya riga kare tahiyya ɗinka. Kila ya yi tahiyya bai yi salatin annabi ba, kai ka yi tahiyya ka yi salatin annabi. Kila ya yi tahiyya ya yi salati da jeri, tun da ruwayan salatin tana da bambanci, wani ɗan ƙwallo kuma sun zo ban yawa, kai ka yi da gajeren lafazi tabbatacce daga annabi, amma ka riga ka kammala, ko ba haka ba? To amma a nan gurin za mu ce salatu sallu alaihi ya hau kanka. A ce kenan za ku iya ɗaukar wannan a matsayin babbar hujja cewa ba za ta sallu alaihi ba zai zama mai ba hujja ne cewa mai farilla ba zai mai nafila ba. Ina fatan kun fahimta. To wani abu da ya kamata mu ƙara fahimta cikin hadisi da manzo Allah ko idza qala sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana lakal hamd. A wata riwaya rabbana wa lakal hamd, ko shi riwaya ce tabbatacciya in ka faɗi wannan tayi rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd. Wani lokacin tare da karin Allahumma cikin dukkan lafazan biyu, Allahumma rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana lakal hamd. Wato karan zaka har guda mun kenan, a huɗu kenan. To idan ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana wa lakal hamd, ka kuma iya ce Allahumma, ka ce rabbana lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, ya zama na huɗu. Duk wanda kai ce kuma ya san kowane hadisi ya tabbata da shi. Da annabi ya wasa wa al'umma idan kai wannan yayi, in kai wannan yayi. Alheri dai shine kamar mai sunan annabi gaba ɗaya, wata rana kai wannan, wata rana kai wancan, wata rana kai wancan. Ko da azhar kai wannan, da lafar kai wannan, da isha kai wannan, da magriba kai wancan. Ya dai cewa idan aiki guda ɗaya ya zo da siffofi daban-daban, inda mutum zai yi ɗaya yayi, amma idan mutum ya rinka nau'antawa saboda koyi da manzon Allah shi kenan. Idan kuma an samu cewa a rayuwar annabi ga wanda ya fi rinjaye zuwa ya fi yin kaza sama da kaza, amma ya yi kaza ne dole alal jawab, to sai kan zunci wanda annabin ya fi, kai ma wata rana kuma ka yi kaza din lidilalati alal jawab, kuma domin ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da kun bai da kyau. Karo nabi idan qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Waɗansu malamai sun kafa hujja da wannan gabar bisa cewa ashe shi limami ba zai ce sami Allahu, ba zai ce wato ainihin a shi ma mu kai ba zai ce sami Allahu liman hamida ba. Wato kamar an raba aikin ne, shi liman zai ce sami Allahu liman hamida, ma mu kuma shi ne rabbana lakal hamdu ko lakal hamdu. Wato kenan kamar shi ma mu ba zai faɗi sami Allahu liman hamida ba, sai zai ce rabbana wa lakal hamdu. Shi kuma liman ba zai ce rabbana lakal hamdu, sai zai ce sami Allahu liman hamida. A gaskiyar al'amari shi ne da liman da mamu kowa zai faɗi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Wannan hadisi abin da yake nuna wa mujalladin abin da yake nuna wa faɗin mu rabbana wa lakal hamdu ba za mu faɗin shi ba har sai mun tabbatar liman ya ce sami Allahu liman hamida. Ina fata an fahimta. Wato kar mu faɗi shi kafin faɗarsa lalle ne, amma baya kore mu ce sami Allahu liman hamida. Ina fata kun fahimta. Dan malaman da suka ce gaba mu da liman kowa zai ce sami Allahu liman hamida, suka ce na farko dai annabi idan yana sallah yana faɗin sami Allahu liman hamida, kuma yakan ce ne rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Kuma annabi da kansa ya ce sallu kama ra'aytumuni Usalli. To lokacin da yake sallu kama ra'aytumuni usalli, kaga idan kuma za ka yi sallah irin tasa, kai ma za ka faɗi sami Allahu liman hamida, kuma za ka faɗi ne rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un. Gaba ta ƙarshe cewa idan yi sallah a zaune, kuma ku sallah a zaune gaba ɗayan ku, ma'ana kar wanda ya saba kenan, kuma za ku sallah gaba ɗaya. Wannan gaba mai take nuna wa? Abinda wannan gaba take nuna wa shine ko da liman zai samu kansa cikin wani hali na rashin lafiya, sai ya kasance ya yi sallah a zaune, matuƙar kun yadda shi ne liman, kuma za ku bi sallah, ku yi sallah ne a zaune, ko da ku kuna da ikon ne tsayuwa. Ina fatan kun bayyana, ko da kuna da ikon tsayuwa, za ku yi sallah ne a zaune. Da dama daga cikin malamai sun ba da fatawa da wannan zahirin abin da wannan hadisi ke nuna ba, cewa da yana daga cikin itimam da liman idan yana sallah a zaune ma mutu sallah a zaune. Kadara ya fara sallah tsaye tare da wani uzuri ya bijiro masa, jiri ya ɗauke shi kamar zai faɗi, sai ya koma ya ci gaba da sallah a zaune, kuma lokacin sai ku yi sai ku koma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. الحديث 74 عن عائشة رضي الله عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بيته وهو شاك، فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Aisha take cewa sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi baiti. Manzo Allah ya yi sallah a gidansa wata rana, wa huwa shakin, alhalin yana fama da rashin lafiya. Shakin ma'ana yashtaki min jasadihi, yashtaki min al-marad, yana fama da rashin lafiya. Fa salla jalisan, ya tafi sallah a zaune. Wa salla wara'ahu qawmun qiyama, waɗansu mutane sun zo wajen annabi da za su bi shi, sai suka bi shi sallah a tsaye, shi yana yi a zaune. Fa ashara ilayhim, sai annabi ya musu ishara da hannu, a nijin su cewa kai ku zauna, yi ishara kamar da kansa ya fahimta a tsaye suke, sai ya haka yi ishara ku zauna. Ina fatan kun fahimta. Wannan wurin kila wani ya yi cewa to ya annabi ya gane a tsaye suke bayan shi yana cikin sallah, wai waya ya yi ko me ya faru? Idan annabi ya waiwaya kuma ya hana waiwaye cikin sallah. A kan kwakwalwar mu ba abin da ba za ta abin da ke kai wannan mana wani lokaci kwakwalwar wani ta hara muku balle wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da cikin abin da Allah yake bantu da cewa wani lokaci yakan gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Allah na nuna maka abin da yake gudana a bayanka, kamar yadda yake cewa mutane su haɗa sahu domin yana ganin shedan yana biya tsakaninsu har zai fada musu sallah, yana yawo ka annahu ba'na ko abin nan, wato ya ce shedan yana bi tsakanin sahun da bai cika ba kamar tinkiya sabuwar haihuwa. To kaga annabi ba wai wai waye ba, menene ya faru? Allah na nuna masa abin da ke gudana a baya kamar yana gani ta gaba, ba wai waɗansu idanun gare shi a baya ba. Allah na da iko mai nuna wa annabi mai ke faruwa a baya. Da haka da manzo Allah ya fahimci cewa suna sallah sai suna bin shi kuma alhalin yana ganin fa ashara ilaihi, sai musu ishara a ne irin ku cewa ne ku zauna, ya musu ishara cewa ku zauna. Falamma sara, yayin da annabi kammala sallah, qala sai ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bi, sanan dai kadai an sanya muku limami ne don ayi koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, idan liman ya ruku'i to kuma sai ku ruku'i. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago daga ruku'i to sai ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamd. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, ko kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un. Idan yi sallah zaune to kuma sai ku sallah zaune gaba ɗaya. Ina kuma yin hadisin ya fara fito da ni da abin fili sosai da sosai. Wannan hadisin ya fara fito da abin fili cewa lallai idan liman na sallah zaune ma za mu yi za mu yi zaune.
Duk da cewa akwai malamai da suke ganin kamar shi wannan hadisi an shafe shi, sun yi da'awar cewa akwai hadisin da ya shafe shi, hadisin da annabi ke cewa kar wanda ya kare wa mutane limanci a zaune bayana, ma'ana kar a ce za a bi mutum yana sallah a zaune sauran suna zaune, sai dai a tashi tsaye a yi sallah din ko da shi a zaune ke. To amma ko ma hadisi da bai nan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wani ya kawo maka shi da hadisi ne ba tabbaci. An gane ku? الحديث 75، حديث 75، عن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله عنه قال: حدثني براء بن عازب وهو غير كذوب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ساجدا، ثم نقع سجودا بعده. Wani hadisi an karɓo daga Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi radiyallahu anhu قال يتي حدثني براء بن عازب، براء بن عازب يا باني حديثي وهو غير كذوب، الحال ba ƙarya yake ba cikin abin da ya faɗa min na hadisi. قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، sannan Allah kula da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance idza qala sami Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna zahra, ba ɗaya daga cikin mu da yake lankwasar da gadon bayansa hatta yaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sajida, har sai annabi kira da mutum Allah tabbata gare shi ya faɗi yana mai sujuda, thumma naqa'u sujudan ba'da, sannan mu faɗi muna masu sujuda ba'da bayan sujudarsa. An gane ku? Wani hadisi daga Yazid ibn Allah wato Abdullah ibn Yazid al-Khatmi al-Ansari ya ce Barawu ya bani hadisi huwa ghayru kadhub. Malamai sun yi saɓani kan wannan kalma ta cewa wa huwa ghayru kadhub. Shin Yazid Abdullah ibn Yazid al-Khatmi ne ya faɗe ta dangane da wannan sahabi al-Bara ibn Azib, ko kuma a'a ɗaya daga cikin marwaita hadisi ne shine Abu Ishaq ya faɗi wannan kalma dangane da Abdullah ibn Yazid al-Khatmi? Idan mun ce Abu Ishaq ne ya faɗa dangane da Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, ma'ana ya ce wa huwa ghayru kadhub, faɗarsa cewa wa huwa ghayru kadhub kuma yana adaltar da shi cewa mutum ne adali, tunda dai ba sahabi ba ne ba, wato bisa ga faɗar waɗansu malamai, a tunda ba sahabi ba ne ba, wato kenan wannan magana ta sai zanto kamar yana ba da tabbas ne ga mutane cewa adali ne, ana karɓar ne ruwaya ta dan ba makarici ba ne. To amma idan muka ce shi Abdullahi ibn Yazid ne ya faɗi wannan kalma dangane da wa Al-Bara ibn Azib, Bara ibn Azib sahabi ne, sahabi kowa sun adali ne, adalcin sahabbai ya tabbata cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zanto saboda me ya faɗi wannan kalma? Shin ya faɗi wannan kalma ne don ta zanto gaskiya, ko kuma ya faɗi wannan kalma ne don labari dangane da halinsa cewa halinsa haka yake ba matsarici ba ne? To kaga nan ba ma cewa ya faɗi don tazkiya, dan sahabi ba ya yin tazkiya da gobe littafi. Ubangiji ta Allah ya riga ya wa sahabi tazkiya cewa mutane kirki ne gaba ɗaya, radiyallahu anhu wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Sai zanto abin da ya faɗa ɗin nan labari ne kawai, mujarrad al-khabar, hatta law lam yakulhu la yakun zalika ala annahu ghayr kaza wa kaza kaza. Wato ko da bai faɗa ba, ba ya nuna cewa wato ba haka abin yake ba, dama ta haka abin yake, abin da ya faɗa kawai labari ne. An gane ko ba wai tazkiya ba ce. Yake Bara bin Azib ya bani bayani cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Ya ce idan ya ce manzon Allah ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamida, wato lam yahni ahadun mimma zahara, ɗayan baya nan ƙasar da gadon bayansa hatta ya qa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sajida. Wato lokacin da annabi ya dago ya sami Allahu liman hamida, sahabbai ma suka dago su ma suka yi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd.
To sukan tsaya a tsaye ne har sai annabi ya tafi sujada, ya sun tabbatar goshinsa ya je ƙasa, sannan kuma sun tafi ne sujada bayan sa. Ba wai daga ya ce Allahu akbar ya duka zai tafi kuma su duka kafin ya kai goshin kuma rigegeniya su da shi ba. Ba haka suke ba, har sai sun tabbatar annabi ya kai goshinsa ƙasa sannan kuma sun ne su bi a baya. Duk wani ana koyawa yadda mamu zai mutaba a dan liman, wato yadda mamu zai rinka bibiyar ayyuka na liman. An gane ku? حديث نجد الحديث السادس والسبعون عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: اذا امن الامام فامنوا، فانه من وافق تامينه تامين الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه. وانا حديث عن كتب daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idza amana al-imam fa aminu. Idan liman ya ce amin, to kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, domin dukkan wanda faɗar amin ɗinsa ta dace da faɗar amin ɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Inna idza amana al-imam fa aminu, in liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Wannan hadisi nassi ne karara bisa ga cewa a ce liman na faɗar amin, kuma ma mu ma suna ne suna faɗar amin. Kuma yana daga cikin falalar da mamu za su samu idan sun faɗa amin, amin su ta dace da amin sun mala'iku, to za a gafarta musu abin da ya gabata da zunubansu. Saɓanin waɗansu malamai da suke ganin cewa shi liman ba zai ce amin ba, a da ya je wani amin ya gama nan mamu ne za su yi amin ce, shi ba zai faɗa ba. A nan ga sha annabi ya ce idza ammana al-imamu, in liman ya ce amin fa aminu, to kuma ku ne ku ce amin. Wannan ya nuna ce liman zai faɗa amin. To amma sukan yi tawilin wannan hadisi cewa ai abin da ake nufi da ammana, idza ammana ai idza qara'a mawdi'an yuqalu ba'dahu amin. Idan ya faɗi wani wuri wanda daga shi za a ce amin, to ku kuma ku ce amin. Kamar yadda za a ce anjaza liman da kala najid, ashama liman dakala tihama. A larabta kan ce anjaza idan mutum ya shiga najid, ashama idan ya shiga tihama, ammana idan ya zo wurin da ake faɗar amin ko da shi bai faɗa ba, to ko kuma ku ce amin. Amma wannan tawili ne gaskiya, ko ba haka ba? Wannan tawili ne, ya kamata ku ɗauki zahirin lafazin manzon Allah yadda yake, cewa liman zai ce amin, haka ba mu ma za su ce amin. Domin idan muka ɗauke shi kan cewa idza ammana, ai idan ya je wurin da ake yin amin su ce amin, ma'ana shi ba zai faɗa ba, kaga mun ɗauki lafazi kenan bisa ga majazinsa. Asali kuma shi ya ɗauki lafazi bisa ga hakika, ba a ɗaukan sa a majazi sai in wani dalili karfa ya zo ya ci da rashin ɗaukan sa a hakikarsa, hatta inda alƙa'idin bil majaz. Ina ba kun fahimta. Da aka ce gudu da lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To wani zunubai kenan, manya ko yan ƙanana, ko manya da ƙanana, ko kuma ƙanana kaɗai ko manya kaɗai? Farko dai ya kamata mu san cewa zunubai a nan gurin shi ne zunuban da suke tsakanin ku da Ubangiji. Amma da mutum ya ya bashi mutane, dan ya faɗa amin amin duk kula da mala'iku, shi kenan ya ci biyu kenan. Ko mutumin da ya tafi dukiyar jama'a, ko mutumin da ya fashi da makami ya fara dukiya, sai ya zo liman ya ce amin, shi ya ce amin, kuma su sa'a amin ɗin su dace da faɗar mala'iku, shi kenan gobe da ma ta kaddama min zambi. Laifin da Ubangiji ke yafewa kai tsaye, laifin da ya shafi tsakanin ka da kai da Ubangiji, saba masa kai, tsakanin ka da bayi, har sai ka nemi su yafe maka da kansu ko sun ce sun yafe maka. To shi kenan, laifi tsakanin ka da Ubangiji kuma akwai manyan laifuka, kuma akwai ƙanana. To wanne ake fi yafewa? Gufira lahu ma taqaddama min zambi, duka da kaba'ir da saga'ir ko kuma saga'ir kadai?
Ni da ban ga wani hujja ga kwana ba yanzu da zan iya ce muku kaba'ir kar ya kirki banda kaba'ir. Ina ba ta an fahimta. Ban ga wani dalili ko kwana ba ga abin nan tun da ya ce min zambihi, zamb ɗin nan ismul jins ne, gashi an yi idafa ɗin zuwa ga ma'arifa, wanda wannan siga ce daga cikin sigar umum. Ina ba ta an fahimta, zamb ba ismul jins ba ne ba, zambihi an yi idafa ɗin zuwa ga ha'ud damir, ha'ud damir ko min al-ma'arif, nau'i ne daga cikin anwa'ul ma'arifa. To ismul jins idan an yi idafa ɗin zuwa ga me? Zuwa ga ma'arifa, to wannan yana nuna wato gaba ɗaya kenan umumi ne. Kamar da Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, kaga ni'ma ismul jins ne ko ba haka ba? Aka idafa zuwa ga lafzul jalala wanda a'rafu al-ma'arif fi dunya kulliha. To kaga shi ma yana nuna ne ba wai ni'ima ɗaya ba, masu tarin yawa ke. To da haka nan ne da aka ce zambi ya zo mai zunubansa. A gaskiya ya zuwa yanzu ba ni da wani dalili da ya nuna mun cewa kaba'ir kar ya ke nufi banda kaba'ir ko kaba'ir banda kaba'ir, ko dukkan wani zunubi nasa ana sa ran ya shiga ciki. Sai dai abin da ga shi ne zunubin da yake tsakanin su da Ubangiji. Amma zunubin da yake tsakanin su da mutane to akwai dalilai kwarara da ke nuna sai mutum ya biya. Ko mutum ya biya ko ya ne ba ya ce masa, in ma har ya mutu bai biya bai nemi a yafe masa ko hadisi na Bukhari, kowa ya riga sun cewa al-muflis min ummati shine kaza wa kaza wa kaza, zai gudanar tashin kiyama ga sallah ga zakka ga menene, amma kuma ƙarshe kama haza wa akala mala haza wa safaka dama haza wa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, har hasanatu su kare sai ya zo ya dinga ɗaukan kuma sai ya gama daura masa. To kaga kila ai ya ga faɗar amin. Ya amma kuma da aka gaji ne kai labari ba. Wato sai wannan ke nuna mana a ce kenan laifuka da ke tsakaninmu da bayin Allah ta hanyar cin dukiyar mutane ko zubar da abin da ɗinsu, laifin su ba kankani ba ne. Laifin su ba kankani ba ne. Aiki ne ba ƙarami ba sosai da sosai. Allah ke yi. Hadisi na gaba, al-hadithu الثالث والسبعون. To shi ne karanta ko? حديث نقب الحديث 77، الحديث 77، حديث 77. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza salla ahadukum lin-nas, idan ɗayan ku yayi sallah wa mutane a matsayin liman, falyukhaffif, to ya sauƙaƙa sallan nan kar ya tsawo da yawa. Fa inna fihim ad-da'ifa, domin a cikin su akwai da'ifi, wato gajiyayye kenan ko mai rauni saboda tsufa ko wani abu makamanta ko rashin lafiya. A saboda tsufa ko na makamanta haka. Wastaqima, akwai mara lafiya, wa zal haja, akwai ma'abucin buƙata kuma. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku kuma zai yi sallah shi kaɗai wa kansa, falli yutawwil ma sha'a, to ya tsawaita irin yadda duk ya ga dama. Wato wannan ladabi ne da ya shafi liman, cewa idan yi wa mutane sallah to lallai ne ya kasance ya sauƙaƙa, kar ya tsawaita da yawa, amma in zai yi dan kansa to wannan sai ya tsawaita yadda ya ga dama. Hadisi da gaba na da alaƙa da wannan, bari mu karanta shi tukuna. الحديث 78، حديثنا 78، عن أبي مسعود الأنصاري، عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إني لا أتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يصيبنا. قال: وما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ. فقال: يا أيها الناس، إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. إيه؟ ومن هو الكبير يجي؟ Wannan gurin bai kawo abba'i ne da ana ba, ina karanta nuskar da ke hannuna ne. A'a, dole sai na karanta naku.
Ina faɗa muku ko na ku haka ne, ni na haka ne yadda na karanta. Sai da da mun kuku da kan. Bari in sake karanta ku, in na yi kuskure to ku gyara mu, in ya kawo zan na ku ba daidai din. Ya ayyuhan nasu inna minkum munaffirin wa ayyukum anna an-nasa falyujiz fa inna min wara'ihi al-kabira was-saghira wa dhal haja. Yadda nuska ta tafi kenan, wanda kuma suka kun ga wannan kuma faɗa. Ya ayyuhan nas inna minkum munaffirin, ya ce ya ku mutane, cikin ku ba akwai masu kore jama'a wajen bin jami'i. Aha. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi. Kare ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, fa kare ya ce inni la ata'akhkharu an salati subh. Yace lalle ni in dama nukan ki zuwa sallar asubahi, nukan yi jinkiri na sallar asubahi. Ta'akhurin ka ko dai nuna baya zuwa, ko kuma ya nuna yana zuwa amma sai ya jira liman ya riƙe yana karatu, tun da ya san limamin yana tsawaitawa. Sai ya ta sai an daɗe sosai an ɗauki rata sannan ya je duk da ya je a yi ruku'i. Zai iya ɗaukar ma'ana biyu, ma'ana biyu inni la ta'akharu an salati subhi. To amma an tun da rubuta diya ne yana nuna kamar baya zuwa kenan. Inni la ta'akharu an salati subhi. Nukan yi jinkiri ban je sallar asubahi ba, ina zaune min ajli fulanin saboda wani, wato limamin su kenan, min ma yuqilu bina saboda yadda yake tsawaita mana sallah. Kala da mun ga a shi ne ruwa hadisi ya ce kama ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban taɓa ganin annabi da mutum Allah tabbata gare shi ba ghadiba fi ma'izatin, yayi fushi cikin wani wa'azi da yayi qattu tun da ake ashadda mimma ghadiba yawma idhin, sama da fushin da yayi a wannan ranar. Ban taɓa ganin annabi yayi fushi yana wa mutane wa'azi ba sama da fushin da yayi a wannan rana. Fa qala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirina, lalle cikin ku akwai masu korar jama'a ba. Fa ayyukum amman nas, duk cikin ku wanda ya limanci mutane fal yujid, to ya taƙaita sallarsa. Fa inna min wara'ihi al-kabira, domin mai yawa a cikin sauƙin da ke bin sa akwai dattijo mai yawan shekaru, shine al-kabir. Wasabiyya da kuma yaro ƙarami, wa mal haja da kuma ma'abucin buƙata, kila wani yana da buƙata ko yana da alkawari ko yana da wata matsala ko ya bar wani da yake so ya je ya kula da shi ko da wani abu makamancin haka cikin bukatu na larura na rayuwa. To saboda waɗannan sai mutum ya gani. Kaga nan wurin wannan hadisi ya nuna mana hukunci tare da bayanin illarsa. Zakar hukuma ma illatihi. Hukuncin shine mai taƙaita sallah. Kada mutum yi dogon karatu. Illar da ta sa aka ce kar a yi shine mai saboda cikin mamudan akwai ne wanda yake da jiyayya, akwai da'ifi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wato sai wannan ya nuna wannan hukunci na taƙaita sallah yana tare ne da samuwar wannan illar. Inda a ce kana da tabbacin mamu ɗinka dukkan su cikin su babu shehu, duk ciki ba wani mai wata buƙata, ko ya zo in ma awa za a yi ana sallar a shiri ya shirya. To za mu ce duk da haka sai ka taƙaita? Ba dole ba ne ba. Don daga illa wadi'a ba mu tabbata ba annabi ya nufanta illa din. Ina ba ta fahimta. Wato idan mamu a shirye suke a tafi to sai a tafi. Amma ba haka kuke da mamu ba to sai ka taƙaita. Ina fata an fahimta. Sai ka saka sake nan dan kanka je ku gajiyar da su ko akwai ko akwai kaza ko akwai kaza ko akwai kaza. Wannan kenan na farko kenan. Na biyu kuma akwai bayani da malamai ke cewa wannan bayani duk ana yin sa ne ga sallah ta farilla. Amma qiyamul layli wanda da dama al-maqsud minha tulul qiyam, da haka ne ma Ubangiji ya ta'abirin ta da qiyam a maimakon ya faɗi kowane rukuni daga cikin rukunin sallah kamar karatu ko ruku'i ko sujada, fa abbara bil qiyam anha. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ko ma ta ake cewa qiyamul layli kamar duk abin da ake cikin sallan tsayuwa ne, dan ana yin dogon tsayuwa.
To ita wannan babu wannan ka'idar a ciki. In an zo dama ka san ana tsawaita ka ba za ka iya ba ka zauna a gida. Ko ba haka ba? Ko ku ji limamin ko na ko ni yi ku sama sama. Sauran ko ka yi a gida kai kadai ko ka wanda ba zai tsawaita ba. Amma ba za ka zo ba ka ce dole limami sai ya takaita bayan kuma kiyamun laili kai. Ina ba ta an fahimta. To haka shi ne malamin da bayani da malamai suke yi. Tunda ka ga ai annabi ya magana a takaita, amma kuma tare da haka kuma shi idan ya zo kiyamun laili yana mai yana tsawaitawa. Domin Abdullahi da Mas'ud yake cewa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam har saura kaɗan in yi mummunan aiki. Sai ne mummunan aikin da ka so ka yi, ya saura kaɗan in ya laifi in fito daga cikin sallar saboda na gaji annabi bai rukuyi ba. Kaga a annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita a nan gurin. Sannan kuma a cikin sallolin da ya na dare da mutane kafin daga baya ke fitowa a daren farko da na biyu da na uku, wato har waɗansu daga cikin su kamar su dogara da sanda saboda doguwar tsayuwa. Har ma mabiyan annabi suke cewa wa kad kidna an yakuna al-falah, suke cewa wato har mun ji tsoron ma kar ma abincin sahur ma ya kuce wani ba mu same sahur ba wajen kiyamun laili kenan. Kaga ni kun ya yi dogo tsayawa tare da cewa shi da kansa kuma ya ce a takaita, kuma ya san akwai mamu a kansa amma ya tsawaita saboda kiyamun laili ne tunda ba dole ba ce ba, wanda ya ga dama ya zo, wanda ya ga dama ya bari da sauransu. Ina fata an fahimta. To wannan kenan yana nuna mana da dalilin liman lallai ya takaita. Kuma a nan gurin ya kamata mu kare mu bayani. Bayanin shi ne takaitawa ɗin nan da aka ce a yi a cikin sallah, liman ya takaita, wato ya abin daidai ruwa daidai tsaki, ba wai takaitawa a urfin mutane ba, takaitawa yadda shari'a za ta ba ta sunan takaitawa. Don kar mu zo saboda tsabagen takaitawa ko mu zo mu yi sallar haka kamar ba tare da kulawa da ita yadda ya dace ba. Ba ta kullum za mu muna fahimtar ba daidai ban lokaci da ku ta takaita shi kenan. Da ka zo da ka yi kabbara kul wallahu ahad, ka sake kabbara inna a'tayna kal kawthar. Lalle wannan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma kuma abin da zai faru a nan shine ka takaita takaita da kila waɗansu kuma sallah za ta iya yi ko kuma ce musu cikin mamu ko ba haka ba. Alal akalli idan mutum ya bi yadda annabi ke yin sallolin da na jami'i da mutane zai ga ababai da dama. Misali, yakan ɗauki sura mai aya 30 wani lokaci ya karanta, duk wani mai ƙirga ta matsayin takaitawa. Wani lokaci tsakanin azan al'ada sai ya zama kamar mai al'ada ne, ba lokacin da kake ma baka san lokacin da ka faro farkon sura ka kai ƙarshe ba, saboda an saba yau da gobe, an saba, ya zama al'ada kenan. Sai ka ji babu halawa na ibada din da ake ji. To Allah mana gaban ka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin wannan hadisi za mu ƙara samun wata fa'ida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya yi fushi cikin wa'azi. Ashe mai wa'azi lokaci na iya ɗaukar zafi ya fushi ko ba haka ba? Sai dai ba kullum ba ne ba, tun da kuma gashi wannan ya haddace ya ce bai taɓa ganin annabi ya fushi cikin wa'azi mai tsanani irin wannan fushin ba. Ma'ana da akwai hadisi da suke nuna annabi ya yi fushi wani lokaci cikin wa'azi, kamar wannan hadisin, kamar hadisin da aka zo aka ce masa cewa a wata mace ta yi sata din da aka ce yar mun ya ce a ƙyale ta, manzo Allah nan ma ya yi fushi. Ko da Usama ya masa magana cewa ai wancan yar mun ya ce ya kamata a tashba bi haddin min hududillah ya Rasulullah, to nan ma annabi ya fushi kafin ya faɗa kusan nan da faɗa da dai wadansu da kuma hadisi. To abin da ke sa a yi fushi kamar da malamin ke cewa, imma dai dan saboda an yi wa mutum wa'azi ga ya san abu ya ki aiki da shi, wato wannan na iya jawo a yi fushi. Ko kuma ga abu a sarari ya kamata a mutum tuntun ya fahimci shi a addini, amma sakaci da rashin zuwa makaranta bai sa ya fahimta ba. Duk wannan na iya sa mai wa'azi ya ɗauki fushi. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ka ga ɗan shekara 60 yana tambayar ka ya za a yi alwala, ko bayan a cikin garin Maiduguri ya tashi girma. Inda a kawai ya girma kila kuma uzuri da hanzari cewa ne a yana nesa da inda ilimi yake, amma yana cikin gari bai san za a alwala ba shekara 60. Ko ya tambaye ka da Allah aka mutum ya ake wankan janaba, shekara ka 60 wanda jikoki baka san yadda ake wankan janaba ba, ya san yin yake kenan. To kaga wannan na iya sa mutum wani lokaci mai wa'azi ya ɗauki ne zafi kenan. Amma abin da ya kamata kuma a ce mutum ya wuce shi a ilimi, amma sakacin da rashin zuwa makaranta bai sai ya fahimta ba, amma ga shi mutum ya sani amma bai aiki da shi ba, da shi ke kawo fushi wato wajen wa'azi. To ina ga sai mu takaita nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe kuma Allah shi ya fi mana.
Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Bara kira sallah tukuna. A kira sallah tukuna yanzu muka ce al'amurra ne guda nawa? Guda biyar. Abu na farko shi ne taqulu mithla ma yaqul, za ku faɗa abin da liman ke faɗa. Abu na biyu shi ne as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shi ne talabul wasila, su'al wasila lahu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Abu na huɗu shi ne raditu billahi rabban wa bil islam. To abu na biyar shi ne addu'a, sai mutum ya kansa addu'a. Alhamdulillah. To idan mun riƙe ba saboda ka aikata abu kuma an ga ana gama kiran sallah duk kuna daga hannu ba wanda yawa annabi salati kenan ko ai aka wata sai mu ta kwatanta ko ba haka ba ne da ilimi na tafiya ne gaba ɗaya tare da aiki da shi. Allah mana gaman kaza. Na'am, ne kace?
Kamar yadda muka karanta wanda malam Nasiru Albani a wannan mako, bayan ya ɗauko daga rukuni yakan yi kabbara kafin ya je ya ɗora goshin sa ƙasa. To akwai wani ɗan uwa da yake gaya min cewa abu na biyu shine mutum sai ya ɗora goshin sa ƙasa sannan kuma ya yi kabbara, yadda wannan ma akwai hadisi, ya gaskiyan al'amari?
An dai ban ga wani hadisi kamar nan ba. Abin da ka faɗa wanda ka gani cikin sifatu salatin nabi ɗin nan cewa lokacin da za ka yi kura zuwa ruku da ka sujada za ka tafi da kabbara, kana mai dukawa kana yin kabbara ka kai goshin ka kasa, shine daidai. Amma cewa sai ka kama kai goshin ka sannan kai kabbara, to sai a ce ya kawo mana wannan hadisi na akwai shi. An ji mu gaishe ba.
Sannan kuma cikin Bulughul Maram akwai ga Bulugul Maram.
Bulugul Maram.
Yake cewa yukabbiru hina yahwi sajidan. Shin wato mutum zai kabbara yana tare da tafiya kabbara?
Eh, lokacin da ya tafi kabbaran da ba daga tsayin ba ne ba, yana tsaye haka zai kabbara, ya kabbir hina yahwi sajidan, lokacin da yake rusunawa zuwa ga yin sujada shine zai kabbara da. Na.
A kaifiyar tare cewa amin, shi ma za ku saurara idan limami ya ce.
Jazakallahu khair. Yana tambaya dangane da za a mana Imamu ko aminu, sai bayan liman ya gama cewa amin ne sannan za ku ce amin. Abin da ake so ya riga ku furta alhamza din da ke cikin a din, shikenan daga baya ko kun bi shi bai ƙara ba shikenan yayi. Ya riga ku furta alhamza din da ke cikin ne a, to shi ne abin buƙata. Na'am. Bin masbuki sallah da nan ma kun tambaye Malam Muhammad Sani nan gurin. Kuma sai an gaba. Abin wuce nan kun tambaye Malam Muhammad Sani nan, ina jin ku daga lasu biyu a gida. Bismillah. Abin da aka faɗa da nan duka yake ka kana na aka yi magana ɗin. Ku tsoron Allah cikin al'amuran ku da Allah. Aha. Hadisi na zaman yau kuma yake cewa idan liman bai yi ba, to hadisi inna ma ju'ila liman bai sama bihi ke nufi cewa idan liman bai yi jilsatul istiraha ba kai ba za ka yi ba. To yanzu idan liman bai kabaru ba, ba za ka yi ba? Mu kara faɗaɗawa haka dan mu ji daɗin ba da haka gaba ɗaya. Yanzu misali mutum na bin liman, sai zan to liman bai kabaru ba, kai kuma ka tabbatar sunnar annabi dai bai taɓa yin sadalu ba, za ka yi ko ba za ka yi ba? Haka ne, akwai da suka kafa hujja da wannan cewa idan kana bin limami matuƙar bai ji jilsatul istiraha ba, kai ba za ka yi ba. Amma zance mafi inganci za ka yi sallar ka tana nan. Dai idan ma ba ka yi koyi da wannan limamin da ke gaban ka ba, ka yi koyi da limamin limamai din wanda ya zo da sallar gaba ɗaya, ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da yake gashi koyi ne ga annabi, ko da limamin ka na gaban ka bai ba, matuƙar kana da hadisi kan kan annabi ya yi cikin sallah kai, ko da hakan ya haifar maka da jinkirin liman yana tsaye kai kana zaune din, ai zaman da kai kafif ne za ka iya samun sa. Kila kafin ya kai aya 3 cikin Fatiha ka tashi.
Babu laifi. Na'am.
Halaccin yin nafila mai farilla ne mai nafila.
Eh, bai karin bayanin da kake nema.
Da wani bayani da ka taɓa yi kwanaki dangane da rashin halarci.
Na ce mai farilla ba zai yi nafila ba? A ba dai ni ba ne ba. Baka taɓa jin wannan ba daga baki na.
Na taɓa ji
Jama'a, ina ne na taɓa faɗa cewa?
Ka kawo wannan cewa
Ba ka ta a kai za ka tsaya ka ji suna ce mai kuskuren ji kai. Na san ni shekara nawa yanzu na zuwa Maiduguri da azumi. 7 ne ko nawa ne?
Wani Allah ya kawo wannan din za ka iya tuna.
To faɗi.
Ya yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa wani lokaci sun fita bayan gari haka. Sai lokacin sallah ya ga sai sahabban su shiga wurin sallah. To da yanzu da aka gama sai suka wajen su suka tafi gida. Wannan tabbas ka ce kuma bai.
Ah, to yanzu wannan shi ke ne farilla kula ba?
Sai ƙarƙashin wannan
Za ka saurara ka. Shi sai na ce kuma ƙarƙashin wannan mai farilla ba zai yi nafila ba?
lokacin sallah.
A tabbatar cewa ƙarya kake mu. Ya haƙuri in ma na kausa ta harshe.
A babu.
Dan kafewa kai da yawa. Abinda na kawo wannan hadisin ana magana ne kan maimaita limanci a masallaci mai imami ratibi. A nan na kawo wannan hadisin, ka je ka sake yin kafin.
In ka kawo shi.
A nan na kawo shi, amma ba magana da biyu mai farilla biyu mai nafila ba.
Sai an yi wani lokacin da ke jam'i ba. Kowa ya wata
To me kenan? To me kenan ke nufi hadisin na kawo ya kan haka?
Kan dai muna.
Mu ci gaba. Na. Ka rinka sauraron abu yadda yake. Kaga na tabbatar cewa yanzu idan ka zo muri ƙarya za ka miƙe. Gashi kuma bare na ba mutu ba. Ko dole in kare kaina. Ko ba haka ba? Muna magana ne akan matsalar shin ya halatta dukkan masallacin da yake da limami ratibi a maimaita jam'i ko bai halatta ba. Sai muka ce an yi maganganu guda na biyu, wajen suna ganin ya halatta, wajen suna ganin me. Ni na ce menene ni fahimta ta? Na ce ni a fahimta ta yi makaruhi ne. Saboda me? Saboda ga kaza ga kaza ga kaza. Annabi ya je da shi da sahabbansa waɗansu bukatu kafin su dawo a cikin garin Madina an riga an yi sallah, duka da masallaci an yi sallah. Bai tsaya ya ce ku zo mu maimaita ba, sai kowa ya tafi gida ya je sallar su shi kadai, sallo furada.
Duk muna abin da ya yi ne ya yi ne bai yi ba, amma
To ai shi ne yanzu nake ƙara jaddada maka.
Muna nan abin da ya ji shi ne annabi in dai nafila ne, in kai kayi farilla ne ya je sallah shi kadai, kai a zaman kan nafila na shi ne.
Ba bai fahimci matsalar ba. To ya za ka haɗa su alaƙa, ya za mu kulla alaƙa kenan da hadisin gobe da ma ta kaddama min zambi da in tattali kuka bayar da masu hana an. Shi to ai da idan da abin da zai sa ka nemi ƙarin bayani shine in ka ga cin karo da juna, ko kuma kamar abin da hadisin ke tabbatarwa ya sha bamban da wanda aya ta tabbatar. Ko sagari. To, in tattali kuka bayar da masu hana anhu, abin da aya take cewa idan kun nisanci manyan laifukan da muka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku. Wanda kun kun mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga mai girma. In kun nisanci kaba'ira, to za mu kankare muku sayyi'at. A fahimtar kamar yadda sayyi'at ana. Ƙananan zunubai kenan. Sayyi'at na nufin ƙananan zunubai kenan gaba ɗaya, ko kuma a nan ne kaɗai ke nufin ƙananan zunubai? Domin za mu iya cin wata cikar wata ayar, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga nan da sayyi'a ce, ko ba haka ba? Na Allah ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin.
Yanzu za mu ɗauki sayyi'at saga'ir kenan waɗanda ba su kai kaba'ir ba. Idan akwai malaman da suka ce haka, kar ka damu, duk abin da nake faɗa maka ba wai kawai kan so yi ba, wani hanya ne na wayarwa. Ka saba da a ce ka ce, dan wata rana za ka je kuma kana karantarwa ka ce a ce, a ka saba ko ba haka ba? Yawwa, a ka ga misali idan muka ce sayyi'at shine wato saga'ir kenan, dan da ce nukaffir ankum sai in tubnu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare sayyi'at in kun nisanci ne kaba'ir, za mu nisanci sayyi'atikum ne kun kuma da falan karima. In muka ɗauki sayyi'at a matsayin saga'ir, to can gashi an ce in mun nisanci kaba'ir za a shafe kaba'ir saga'ir kenan. To sai a zo a tambaye mu, ma huwa al-hadd al-fasil bayna al-kaba'ir wa saga'ir? Menene kabira din, menene sagira? Kaga ta'arifin kabira din da ta'arifin sagira zance ne mai tsawon gaske. Sannan kuma nukaffir ankum sayyi'atikum, yanzu kun nisanci kaba'ira za a kankare sayyi'at. Ba lalle da sayyi'at ne sun saga'ir ba, don idan kun nisanci kaba'ira a kankare sayyi'at, yanzu kun nisanci kaba'ira ba za ku tsare banda da kuka yi ba, yana nan ko baya nan? Domin idan muka ɗauki ayar a wannan mukaffir ankum sayyi'atikum, sayyi'at shine saga'ir, abin da za ta nuna mana mukaffin tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci kaba'iran da ka hana ku kafir an ku sai ku kaba'ir sai mu kankare su. To ai zai iya yiwa ka aikata kaba'ir, ka aikata kaba'ir, daga baya sai ka rusuna sai ka nisance su, duk da haka sai a kankare ne saga'ir. Su kaba'ir sun sai yanzu suna nan sai gobe kiyama. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kaga inda rikici yake. Shi yasa akwai zantuka da dama kan wannan nukaffir an kusa ya aji ko cewa ana nufin saga'ir ne ko ba saga'ir ba. Sannan in mun ɗauka saga'ir ɗin ne, yaya za mu yi mu bambance tsakanin kabira da sagira? Wanda ni a fahimta ta zance mafi inganci wajen cewa kabira ma sagira shine zancen da ke cewa la kabira ma tauba wa la sagira ma al-israr. Jamil. In dai mutum ya tuba to ba wani laifi da za a ce masa kabira ne, kuma dama ya riga ya rushe kenan. In ko mutum na ci gaba da komin kankanta sa ya zama mai kabira kenan. Komin kankanta sa in dai mutum ya imanci shi ya zama kabira. Dan manzon Allah ya kwatanta mutane ya ce iyyakum wa muhaqqaratid dhunub, ko ne san ƴan ƙananan zunubai. Yace matsayin ƴan ƙananan zunubai kamar matsayin matafiya ne suke tafiya da shugaban su da yawa ayari guda, sai suka yada zango a wani wuri, suka nemi itacen dafa abinci babu. Sai shugaban ya ce kowane mutum ya tafi ya je kawo ba abin da muke so sai kiran ice guda ɗaya ko sanda ɗaya, kan banda guda ɗaya kada ɗauko komai. Ya ce ga wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, da aka haɗa sai zo mai itace guda 20 wanda suka dafa abincin suka tafi. Ya ce to haka sada'a suke taruwa, ɗan kankani kana ganin shi ba komai wani kayi yau, ɗan kankani kan kayi yau, ɗan kankani kan kayi yau, sai su taru sai su zama mai gaba ya sai su rusa wa mutum al'amura. Wallahi da haka yanzu yana daga cikin abubuwan da nake da iskali a kansu akan wannan haddul fasil baina sagira wal kabira. Na fi yadda yanzu da wannan zancen na cewa la kabira ta mal istighfar wala sagira ta ma al israr. Na fi yadda da wannan zancen na haddul fasil. To da haka gani kenan cewa nukaffir an kusa ya tuku ya ummi al mar'i nafsu, bayan ya bar kaba'ir to sagira din ya zanto ba mai yake ba, ba israr yake ba, sannan ta tabbata cewa kan sagira ce har ya sa ran za a rushe ta. Amma kuma in yana istimrari a kan ta to kuma ta hawa ila mi kaba'ir sai zanto hanyar su lam yajtani kaba'ir ma nuhiya an hakina har yanzu. Ina ba dan fahimta. Na akan wannan matsala. Wannan yana ce mana Imam Ibn Qayyim ya tsawaita magana cikin Madarijus Salikin, ya ce amma shi bai fahimci abin sosai da sosai ba. Gaskiya na taɓa karanta wannan magana ta Ibn Qayyim, amma lokaci mai tsawo tun kusan shekaru 9 da suka wuce. Da Haka yanzu tasha ta za ka iya kama mun abin sosai sosai. Amma maganar da kai tana da kyau, wato wannan ya nuna ana nazari kenan. Kaga irin wannan shi ke ƙarfafa mutum ƙwarin gwiwa. Madarijus Salikin littafi ne na Ibn al-Qayyim. Baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar sharhi ne na wani littafi da wani sufi ya rubuta, gashi nan menene ne hadis ta ko menene yayi sharhin sa. To amma kuma akwai bayanai sosai da sosai kan aqida da suluk bi sifa amma. Gaskiya littafi ne mai matuƙar kyau, duk da larabcin da ke cikin suna da tsauri ƙwarai, larabcin da ke cikin da ɗan kwari ke da shi ne. Amma idan ka karanta abu baka fahimta ba, kar ka janye masa, kai ka maimaitawa, ka maimaita sau 10 ka gani. Duk maimaita da kai sai ka karu da wani abu da sama da maimaitawa farko. Haka ake wa littafi, saboda yanzu kamar misali Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah, da ma ko da irin wannan da fitattun malaman, usulubin su ba wai karan farko da ka zo ka taɓa karanta littafin za ka fahimta ba, sai kana mu'amala da littafin su yau da gobe sai ka iya yaran su, saboda suna da ƙwarin usulubi, saboda yalwar ilimin da suke da shi wajen lokacin da suke rubutu. Kila mutum ya dace da wani yanayi na nishaɗi, to kowane irin abu zai iya fitowa. Wani lokacin ya shiga yaran masu falsafa falsafa, wani lokacin mantiki mantiki, wani lokacin usul da fiqh, hadisi, tafsiri. Gaskiya ba inda ba ya shiga, musamman Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim. Ya kamata ɗalibi da ya ga littafi an ce na Ibn Qayyim ne ko Ibn Taymiyyah, matuƙar tabbas nashi ne, kar ma ya tsaya ya ɓata lokaci, ya tsaya kawai ya labirari ɗinsa. Kuma da ka kai shi labirari ɗinka a wannan daren, duk yadda za a yi karance mukaddimarsa, ko ana wa maza mata, ka karance mukaddima. In ka karance mukaddima, ita mukaddima ita ce mabuɗin littafi, ka san akan me aka wallafa littafi. Kuma sai ka duba Farisa ɗinka daga wajen wurare da kila za su ja hankalin ka, ja biyu da ƙarƙashin su da lambar cewa shafi na kaza zai magana kan kaza, za ka ga ababen da suke da buƙata. To in mutum ya samu dama ya karance gaba da in ko bai samu dama ba, wannan wuraren haka sai ga mutum ya tafi. Amma littafin Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah yana da matuƙar kyau ga ɗalibi da ya gan shi kare wata wata kawai ya saya. Ina fatan kun fahimta. Na'am. Eh, ban ji ba, ban ji ba, ban ji abin da kace. Da duniya suke da zanen mutum. Idan suka ce ba za ka yi ba? Eh, ya danganci da duman yaya take. Idan ya zanto a rataye take jikin bango wanda ake ado da ita, to annabi ya hana Aisha wannan lokacin da ta za ka kan kammala mana wanda ya kawo abin da kake so a yi. Idan ta zanto a rataye take jikin bango, annabi ya hana Aisha wannan. Amma da yake ta cire shi za ta iya zanen gado da ita ko ne ko fulo. To kaga domin duk hoto ko da an yi fulo da shi ya wulaƙanta, wulakantar nan da shi yasa bai zanto ya zama sura irin wanda take ake ji mata tsoron ko hani ya zo a kanta mai tsanani ba. Ina fatan ka fahimta. Yau amma duk da haka da duma suke mai hoto bai kamata mutum ya yi sallah a kanta ba, musamman hoton dan adam. Dan adam kan za ta ja hankalinka, ko da ganye ne zai ja hankalin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi riga ce mai zane a jikin sa yi sallah, ya ce ga ta shagaltar da shi ga barin sallar da yana cewa sai ya ba da ita cewa kai wa mai Abu Jahm ita. Ina fatan ka fahimta. Na'am. A ne kana cikin sallar nafila na ruwanka da kiran sallar ladan da zai ta kiran sallar da kai ma kana wata ibadar ka. Mun faɗi wannan shekaran jiya kan cewa za ka ce za ka yi annabi salati ko ba za ka yi masa ba. Ina yadda waɗansu daga cikin malaman malikiya sun ce za ka yi masa in kana nafila. Na'am.
Batun kiran menene
Ba su da wani alaƙa. Cewa idan mutum ana kiran sallah shigo masallaci sai ya dakata sai kare sannan ya yi nafila. Ba da wani alaƙa daga shigo sai da ya fara nafila sa bai laifi ba. Kamar yadda muka faɗa tun rannan cewa shi an sa kiran sallah ɗin duk zance mafi inganci mustahabbi ne, ba wata aka yi tilas ba ne ba. Umarnin da ya zo fa qulu misla ma yaqul, umarnin da baya fa'idantar da wajibi, saboda akwai qara'in allati sarafatu an wujubi ila al-istibab, abin da mai falala mutum yi ka.
Amma mutum bai yi ba za su iya yi laifi ko ya zunubi ba. Na nesa nesa waɗanda mu an samu su ba dan na kurkusan dukkan abin nan da yawa. Na'am. Wala takhtalifu alayhi. Eh. Ban ji ba. In mutum ya yi kuskure ya riga liman, a idan bisa kuskure ya bisa ga rufin sani ba komai kansa. Misali, ka dago daga sujada tsammanin ka liman ya dago, bayan ka dago sai ga shi yana nan, sai ka mayar da kanka, sai in ya dago sannan ka dago. Ya tabbata haka cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita wata sujada cikin sujadun sallarsa. Sai wani daga cikin sahabbai ya yi tsammanin ko wani abu ne ya faru, sai ya dago kansa. Yana dago kansa haka, sai ya ga ɗaya daga cikin jikokin Annabi, imma Hassan ko Hussein, ya hau gadon bayansa, ya hau gadon bayan Annabi. To Annabi ko za a sanya dago don kare ba da shi, ya hau gadon bayan sa yana wasa, har sai da gaji da wasan sa ya sauka, sannan Annabi ya dago. To wannan sahabin da ya dago haka ya ga yaro a gadon bayan Annabi, sai ya sake yi goshinsa. Da aka kammala sallah sai sahabbai suka ce, mun ga tsawaita wata sujada sama da duk sauran sujadun sallah, me ya faru? Sai ya ɗana ne ya zo ya hau gadon bayana, fa kuntu an u'ajjilahu ko an astajilahu, sai ban so in zaburar da shi ko in firgitar da shi ba, sai ya ƙyale shi har sai da ya gama. Wannan hadisi yana cike da fa'idoji masu yawa ƙwarai da gaske. Na farko dai, fa'ida ta farko a ce idan ka ɗago kafin liman ya ɗago bisa kuskure, hukuncin ka shine sai ka koma. Sannan na biyu, ko babu komai a kanka, ko kalli ko ba, domin ko da Malikiya an ce sahul imam ya hamilahu ya sahul mamu ya hamilahu al-imam illa an yakuna min nasab farida. Kaga ba komai a kanka, ko kalli ko ba, duk babu a wannan kenan. Sannan kuma abu na uku, shi kansa hadisin na nuna mana idan malami ya wani abu, bakon abu, ɗalibai na da dama su tambaye shi me hikimar haka. Tun daga sa ma da sai ga su zai da wannan an daɗe sama da kowace, sai suka yi suka tambaya, ba kamar malaman da ba sa son ka tambaye su don me suka yi kaza ba, ko ba haka ba? Sannan kuma na huɗu na nuna halaccin shiga yara masallaci, ba a koran yara in sun zo masallaci. Akwai hadisan da suke cewa wai jannibu sibyanakum masajidakum, ku kori yara daga masallaci. Ba hadisai ne marasa asali, ba su da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin yara za su zo masallaci ba za a kore su ba, sai da rinka ladabtar da su cewa ga ladabin yadda ake abin nan. Sannan in yara sun zama masallaci ko za a sa sahun su a bani, za su iya sahu har a gaba, ko ina za su iya sahu. An gane ko? Ba a sa sahun yara a baya ne, ba wani hadisi da yake sahun yara a baya ne, inda ingantacce ne ba. Da an wani shafa da irin wani hadisan da yi kai. To amma za ga hadisi yana yin sahu da yara, akwai hadisi ingantacce. Ko shekaran jiya mun karanta wani. Na'am.
Kan ba da salam.
Za mu gani, za a zo kan sujudu sahwi cikin wannan littafi insha Allah za mu gani. Eh, kamar ya san da wato ranar Juma'a. Idan ka zo sallah ranar Juma'a, ka zo masallaci da yalwar lokaci, wannan an bar maka ƙofa a buɗe ka yi adadin raka'ar da ka ga dama. Haka hadisin Annabi ya nuna. Ba a iyakance ka da raka'a biyu ko huɗu ko nawa, ko ɗari ka ga dama ya halatta. Fa salla ma sha Allah lahu an yusalli. Haka manzo Allah ya nuna a cikin hadisi, da ƙofa ce a buɗe. Amma ta bayan Juma'a idan ka je gida kun sai ka rafa lafiya raka'a biyu. Ba za tambayoyin ku ba za su kare ba, ku yi haƙuri haka mana kuma. Kuma ba zai duk zan yi ta daga kai ina ta kallon kowa da kowa, ba zai yiwu ba abin. To, na me? Eh, ya halatta. Idan kai baka samu azhar ba, ka yi jinkiri ko na abu, ka zo masallaci ana la'asar, ya halatta ka shiga da niyyar azhar ka yi sallah, ba komai. Idan an gama kuma sai ka tashi kai la'asar ɗinka. Sai mu takaita haka. Ya haƙuri, ba za su kare da tambayoyin ba ko? Eh, ba zuwa a to ai shi ne. Ku yi haƙuri insha Allah.
Ba dan bai da
Kuna dai na kare.
Wani abu ke makwabci na da wani haƙƙi a kanka. A menene haddi na makwabtaka? Malamai sun tattauna akan haddin makwabtaka. Wadanda suka ce gida 40 dama, gida 40 hagu, gida 40 gaba, gida 40 baya. Amma wannan asar ne ba su tabbata ba. Domin gida 40 40 har sau huɗu, ai kaga suna da yawa. 160 kenan. Duk makwabtanka ne yana da yawa. Waɗansu ma suka ce in ana gari ɗaya kawai makwabtanka ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da dan Allah ya ce da shi la illam yantal munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. La yujawirunaka fiha, suka ce da zama gari ɗaya da manzon Allah ya da makwabta da munafikai, sai aka ce da su makwabtansa. Daga baya ta su sake makwabtaka da kai, ma'ana da makwabtan su ne kenan kafin saukar wannan aya. Ka ko gari ne kawai ya haɗa su, ma'ana duk wanda yake garin ku da ya zama makwabcinka. To amma wannan almujawara ce ta babul ittisa a harshen Larabci. Amma dai mujawara wanda za a ce makwabci na da haƙƙi akan makwabci, malamai suka ce an gina ta ne kan ka'idan al'urf. Me muka saba a al'adunmu, yadda muka saba, wane ne in ne tafiya na cewa na makwabci na ne ba za a yi musu ba? Kowa ya san wanda gidansu ke nan fara da nawa, sawon a dama ko a hagu, sawon a gabana ko a bayana, da na ce makwabci na, kalmar tana gaskatuwa a kansa. To sannan na biyu, wanda tsakanin na da shi zan ce makwabci na ko ba za a yi musu ba? Eh, a urfi zan iya cewa haka, ba za a yi musu ba. Amma wanda gidan mu ya kai tsakanin da shi gidan mutum biyar, zan ce makwabci na ko sai zan ce makwabcin mu? Makwabcin mu, kaga ba naka ba ne ba. Saboda haka wannan ba ya da haƙƙi a kanka irin wanda gidansu ke dan fara da kai. Shi yasa Ummu na Aisha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na dafa abu ina so in miƙa wa makwabta, da wa zan fara? Ko kuma abun ba zai isa makwabta gaba ɗaya ba, iya ba. Ka san kila za a iya dafa roman, in na ce da zan raba ni ma ba da komai. Ko wanda Allah ya ibda bi nafsika thumma bi man ta'ul, fara da kanka sannan sauran. To ya zan yi? Sai manzo Allah ce ila aqrabi imamin kibaba. In kina da makwata guda biyu, wanda ƙofar ta fi dab da taki, sai ki fara da shi. Dan wani abu ya karu a ba wanda ne, in wani abu ya karu bai sai ka ga kan wannan shi. Ya na zukur ba al jambi wa sahibi bil jambi. Lafazin as-sahibi bil jambi, malamai sun yi masa fassara biyu. Wadansu sun fassara shi da cewa abokinka da tafiya ta kama tsakaninka da shi, ayarin tafiya, kana kan jaki, kai na kan naki, kana kan doki, yana kan naki, daga nan wurin za ku bama, daga nan za ku kaza, daga nan za ku muncika, daga nan za ku ina ne, ko mota ta haɗa ku, kun shiga mota ɗaya kai da shi, daga nan za ku Maiduguri, daga nan za ku Yola, daga nan za ku Mubi, daga nan za ku Baskira, mota ɗaya ta haɗa ku. As-sahibi bil jambi kenan. To ko da wannan tafiyar ta haɗa ku a mota daga nan zuwa Maiduguri awa 1 ko awa 1 da rabi, ana buƙatar ka yi wa mutum ihsani, ka taimake shi in ya nemi taimakon ka. In ya shiga cikin wani matsalolin da ya nemi taimakon ka, kake taimakon sa, sai an tambaye ka kan hakan ranar tashin kiyama. Wannan kuma malamai suka fassara as-sahibi bil jambi ita ce matarka, ita ce as-sahibi bil jambi. Mace ko tana da girman haƙƙi akan mutum. Mutum ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya yi mata sutura, ya nuna haƙƙinta, ya yi mata hira, ya yi mata ado, ya yi dariya da ita, ya yi wasa da ita, duk wannan tana da haƙƙi akan mutum ne mata wannan. Wa bin sabil, matafiyi da guzurinsa yake biyo ta garinka, shi ma da haƙƙi a kanka. Wa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku ya mallaka na bayi, sawa'un maza ne ko mata, su ma mutum ya kula da su wajen haƙƙinsu, sun su shan su, suturar su, kuma kar ya ɗora musu aiki sai wanda za su iya, kamar da manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Ya Allah ta inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na bi waɗannan al'amura a gurguje dan na san malamai sun riga sun yi wa'azi tun tuni, kuma akwai tambayoyi masu yawa a aji, kuma akwai dare na ƙara tafiya. Saboda haka dai na biyu su waɗannan dai kun ga aya guda ɗaya ce ta ƙunshi waɗannan tsari na rayuwa. Ina ga idan mun ce sura su kutum za a karanta, ina ga idan an ce Qur'ani gaba ɗayansa. Lallai babu addini gamsasshe irin na musulunci, ko babu addini da ke cikin tsari irin na musulunci.
Wani littafin addini ne za ka ɗauka ka rinka jin waɗannan bayanan dalla-dalla? Maganar mahaifinka, maganar maƙocinka, maganar matarka, maganar talaka a gari, maganar maraya a gari, duk yana rubuce. Shi yasa duk inda ko ga an kasa fahimtar musulunci, to laifin mu ne. Laifin mu ne ba mu bayyana shi ba. Bayani iri biyu: bayani a magance irin wannan, bayani a aikace ta yadda za a gani. Wanda ba musulmi ba, in ya yi mu'amala da mu, ya san sani ƙanshin musulunci ta tare da mu, ya ji yana da sha'awar wannan rayuwar da ya gama a ciki, ya ga rayuwar lallai ta sha bamban da tashi. Za tsarin zamantakewar mu da matan mu da 'ya'yan mu da shugabannin mu lalle ya sha bamban da nashi, sai wannan ya gamsar da shi. Amma yanzu kash, ba haka abin yake ba. Da yawa daga cikin mu musulmi muke zama san kuka mai jama uwarsa jifa. Ma'ana, sai mu yi wani mummunan aiki, sai wanda ba musulmi bai ga mummunan aikin, sai ya fassara cewa musulunci ne ya masa. Sai ko aikin ka mummuna daban, musulunci ka daban. Ba musulunci ne ya ka yi sata ba, ka yi yaudara ba, ka yi zalunci ba. Kai ne ka je ka yi, sai ka zama fitina ga waɗanda ba musulmi ba, suka ɗauka musulunci ne ɗaure maka gindi, kamar kana da goyon bayan wata aya kan zalunci, kamar wani hadisi ya mara ma bayan cikin Bukhari cewa ka zama azzalimi. Aya ko ba ruwanta da kai, hadisi ba ruwansa da kai. Kai ne ka je kai barnaka da ka dawo musulunci abin da ba daidai ba. Don haka bai kamata ba maganganun mu ko ayyukan mu su zama fitina su hana wajen su shiga musulunci. Wannan ɗaya daga cikin ma'anoni da aka fassara faɗin Allah ta'ala: "Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru." Ya Allah, ka sa mu zama fitina ga kafirai, wato mu yi mummunan aikin da za mu sa ma su raina musulunci. Ɗaya daga cikin fassarar da aka wa ayar kenan. Jama'a, na tsawaita mana sama da kima. A ƙarshe dai ina ƙara godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan haɗuwa ta mu. Na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, kuma Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada. Kuma babban abin da ya ƙara ba ni ƙwarin gwiwa da jin daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, al'amura guda biyu. Abu na farko, kasancewar mai martaba sarkin Gwoza muna tare da shi tun daga farko wannan wa'azi har zuwa yanzu. A gaskiya samun irin wannan a wajen shugabannin mu ba su da yawa wanda ake wannan. Ni na sha yin wa'azi a ƙofar waɗansu sarakunan da har in yi in tashi ni ba samu daman ganin su ba, gaisawa ba. Hakika akwai su waɗanda za su tsaya a yi da su haka da sauransu, amma ba su da yawa. Kamar yanzu mai martaba sarkin Gwoza, kamar ban manta ba, mai martaba sarkin Suleja Alhaji Awwal Ibrahim, wani zuwa da ni garinsa haka ne, kamar mai martaba sarkin Kazaure, mai martaba sarkin Dutse, mai martaba sarkin Birnin Gwari. Akwai su ne waɗanda gaskiya ba su da yawa. Saboda haka fatan mu Ubangiji ta'ala albarkaci gidansu da zuriyarsu, ko Ubangiji ta'ala ya ƙara musu himma da ƙwazo, ko Ubangiji ta'ala ya sa cikin zuriyarsu a samu waɗanda za su yi hali irin nasu ko ma ya tara nasu, don su samu baya ta gari da tarihinsu ba zai yake ba. Sannan ba zan manta ba da yadda shi chief imam na wannan masallaci, Malam Ibrahim, muka mun yi ta magana gaskiya kusan shekara 2. Gaskiya yana da naci, Allah ta kawo su alkhairi. Har kun yi sanin da je da mu har ba na so ma ba tare da na zo Gwoza ba. Da haka ya taimaka ƙwarai da gaske wajen zuwa na da kuma dai sauran yan uwa duka. Kowa Allah ta masa da alkhairi bisa ga kyakkyawan niyyarsa da kuma kwazonsa da gudunmuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa an ce da na zauna wajen ba su samu damar gaina ba, yanzu za mu yi tambayoyi zan tashi tsaye na nesa ma ba sai sun yi haka ba. Sai su zauna kar wuyan su ya kage, zan tashi tsaye insha Allah.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya saka mishi da alheri. Kamar yadda muka sanar dai, gobe da safe ƙarfe 8 insha Allah za a tsaya a wani masallaci da ke kusa da tasha. Masallaci malama? Dala, daga ƙarfe 8 zuwa 9 a ɗan yi nasiha ko a ɗan ansa tambayoyi, malam sai ya wuce gaba. Kuma akwai wanda za su gabatar da ainihi nasiha kafin zuwa liman a masallatai guda uku da ke cikin wannan gari na sallar Juma'a. Wannan su ne akan wakallahu. Mai tambaya ta farko yana cewa, shin ya halatta a yi sallah a gaban liman a masallaci, mutum ya wuce gaban liman ya sallah?
A gaskiya asalin limanci lallai ne liman ya zama yana gaban mamu suna baya.
Ba su halatta yin sallah a gaban liman sai in larura ta kama. Larura shine sai da bayan liman ɗin babu wuri, ya riga ya tafi. Sai a gabansa, to irin wannan larura babu laifi idan ta faru mutum ya iya yin sallah a gaban liman. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa kai, kamar yadda kuma malaman mazhabar Malikiya akan haka suke. Amma sauran waɗansu mazahibin suna ganin duk yadda hali ya sai dai mutum ya koma baya. Amma ka'idar shari'a shi ne duk abin da aka wajabta maka, idan larura ta zo tana bayar da dama ka iya yi a gaban liman idan babu wuri a bayansa. Wallahu a'lam.
A wannan mai tambaya ke cewa matsayin matan da ta yaji a gidan mijinta har tsawon shekaru 2 ana biko amma ta ki dawowa, ya matsayin wannan wurin?
Tana nan ƙarƙashin mijinta tun da ba take ta yi ba. Tana nan ƙarƙashin mijinta. Waɗansu mazaje kila ba su san wannan damar da suke da ita ba musulunci. Ita dai mace ba ta iya sakin kanta. Duk yadda take da kangarewa, in ba miji ne ce na saki ki, kina nan a matsayin ki na matarsa. Kuma wannan abin da ke nuna wa ina da akwai sakacin mahaifa a ciki. Don in tana da mahaifa ko wakilai na gari, har ba ta yi ta ba cewa an dawo da ita ki koma. Wannan ba daidai ba ne ba a gaskiya. Ma'ana ta samu ɗaurin gindin.
Aka wakala, wannan mai tambaya ke cewa shin akwai bambanci tsakanin tahajjud da kuma tarawih, ya ake yin su?
A hakikanin gaskiya da tarawih da tahajjud duk abu ɗaya ne. Ita ce sallah ta dare da ake cikin watan Ramadan, wanda take da falalarta. Manzo Allah ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kamar da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, dukkan wanda yake ya laila cikin watan Ramadan yana mai imani da Allah da neman lada, za a gafarta masa abin da ya shuɗe da zunubansa. To ita kiyamun laila din a cikin watan Ramadan yin ta cikin jam'i ya fi falala sama da mutum ya yi shi kadai, kamar yadda hadisai suka nuna. Manzo Allah ya yi wa sahabbai sallah a cikin jam'i har so uku. Ya yi a daren 23, ya yi a daren 25, ya yi a daren 27. Har Annabi bin Ibn Mas'ud ke cewa a daren 23 ya yi mana a farkon dare. Ya yi mana tun daga farko farkon dare har zuwa 1/3 na dare. A daren 25 ya yi mana tun daga farkon dare har zuwa rabin dare. Amma a daren 27 kam ya tsawaita har sai da muka tsoron kar abin da yake zo mu yi sahur ba. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yin ta cikin jam'i yana da falala, kuma in za a yi ta cikin jam'i, yin ta a ƙarshen dare ya fi falala. Idan an yi ta a farkon dare ba laifi ya kai ba. Amma yin ta a ƙarshen dare shine kawai da an zo an yi sallar isha'i, kowa ta gida, wanda zai barci ya yi, wanda zai wani abu kafin sai ya yi. Idan aka dawo wajen ƙarfe 3 ko 2 aka yi, to shi fi dacewa. Amma idan aka yi ta kuma bayan an gama sallar isha'i, ko ba laifi ya kai.
A wannan mai tambaya yake cewa akramakallahu, ya matsayin ainihin kula da masallaci da taimaka wajen gina masallaci ko shimfiɗin masallaci da sauransu? Yake da Allah ja hankalin attajirai musamman da ke cikin garin Gwoza, a gaskiya wasu ɓangaren masallacin su fara rushewa ko kuma shimfiɗin sun tsufa, da Allah ɗan ja hankali su da ayoyi da hadisai ko za su agaza a ga a samu shimfiɗa.
Abinda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Dukan wanda ya gina masallaci don Allah, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Gina masallaci kuma na nufin ginin, na nufin kuma gudanar da ginin don kar ya lalace bayan an riga an gina shi. Kowa ya san duk irin yadda aka yi gini aka ƙawata shi, ya aka ƙyale shi ba tare da kula ba, shekara ɗaya, shekara biyu zai iya lalacewa, zai iya tsagewa, zai iya komai, komai na iya faruwa. Da haka yana da kyau kula da masallatai da tanadar wa abin da masallaci ke buƙata don ya isar da saƙon da ya kamata ya isar. Allah ya ba mu ikon yin haka. Dan aiki ne mai falala wanda shaitan zai rinka hana ka kullum. Shaitan idan za ka yi aiki na gari sai ya rinka tsoratar da kai. Yana cewa za ka yi talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitan kullum yana firgitar da ku da talauci, idan kun kashe kuɗin ku wajen ayyukan alkhairi talauci zai kama ku. Sannan yana umartan ku da alfasha, ababen da su dace ba, ko yana umartan ku da rowa. Allah ko yana muku alkawalin gafara, sannan kuma da falla ta musamman daga wajen ga dukkan mutumin da ya aiki da ihsani kuma ya tsarkake niyya domin sa.
Don abin kunya ne ma a ce har sai an faɗakar da musulmi wa mu inganta masallatan mu, ko mu gyara su, ko mu samar da shimfiɗa a ciki, ko kar mu wulaƙanta masallaci. Wannan abin kunya ne. Gani nake mu wuce wannan matsayin. Matsayin da ya kamata ma mu ce kowane masallaci, musamman in na juma'a ne, yana da wani asusu na da'awa a yankinmu, a cikin danginmu ko makusantanmu, tsakaninmu da su ba nisa ko da har yanzu ba musulmi ba ne, suna buƙatar kira su zuwa ga musulunci. To ya kamata a ce masallacin nan yana da mota, wancan masallacin yana da mota, masallacin nan a duk ƙarshen mako, misali Asabar da Lahadi ko daga Juma'a har zuwa Litinin, kwana 2 ko 3, ana ɗaukar nauyin waɗansu malamai da za su tafi mutum uku ko huɗu ko biyar su je inda dan kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, su zauna tare da su ta hanyar irin wannan asusu na masallaci. A gaskiya muna da sakaci sosai da sosai. Waɗanda suke haka ba su da yawa, ya kamata a ce hakan ya ƙaru. Dan aiki ne na alkhairi, aiki ne na lada, shi yasa sai dan ya ta firgitar da kai cewa za ka yi talauci. Amma shi ne hakikanin abin da zai sa albarka a cikin rayuwarka, ya kuma sa albarka a cikin dukiyarka. Allah ba mu iko yi.
A kan mai wannan tambaya ke cewa ya sunna ta nuna idan liman ya jagoranci cikin sallah bayan idan wani irin addu'o'i ne ya kamata a yi? Liman ya jagoranci jama'a kowa ko ya sunna dai ta nuna? Wasu suna kawo hujja da wani hadisi da aka rubuta nan a cikin littafi mai suna Fi Nuzhatil Majalis. Akwai wani hadisi da ke nuna cewa shin ya halatta ne liman ya rinka jagoran mutane da addu'o'i bayan idar da sallah, ko ya ƙyale su kowa ya addu'a?
Na ga hadisin mai tsawo, hadisin Umar, ya Umar karkai kaza kaza, ya Umar alaika bi salati juma'a fa inna ta'dilu kaza, ya Umar kaza, ya Umar kaza. Hadisi ne da ba da hadisi. Wato yana da kyau mu rinka tace hadisai ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Malaman hadisi sun riga sun kammala aiki. Lokacin da waɗansu suka ji kirkiro hadisan ƙarya suna jingina manzon Allah don su rosa musulunci, ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ƙyale su ta ishi da aljahabiza. Za a samu wasu zaratan malamai da su ware hadisai masu kyau da marasa kyau don su yi wa al'umma nasiha, a gane abin da ya kamata a bauta Allah da shi da wanda bai kamata a bauta Allah da shi. Za ka malamai suka yi wallafe wallafe irin su Ibn Jawzi cikin littafin sa al-Mawdu'at, wanda ya tara hadisai na ƙarya da aka wa manzo Allah, irin su Imam Suyuti, irin su wane ne, ga suna littattafai masu tarin yawa. Da haka ya kamata dai mutum yana da yadda zai tace hadisai, ba duk abin da aka ce manzon Allah ba ne ya ce za ka ce ya ce. Da akwai hadisan da ƙarya aka yi masa. Waɗansu kuma suna nan sai shaitan ya ruɗe su ce a to ai idan ka ce an yi yanzu a cikin hadisin manzo Allah hadisi da'ifi ko wani malami haka ya taɓa cewa wani rana. Yanzu ku maganar ku ba da'ifi ya bace, sai maganar manzo Allah ce da'ifi ya. Kaga wannan fa idan ya faɗa wurin da sai ce a ko haka ne fa, ba na yanzu maganar manzo Allah ce da'ifi ya. To idan ka yarda da wannan, matsalar da za ta faru shi ne za ka je ka samu waɗansu hadisan da kai kanka sai ka ce da'ifi ne ko mawdu'i ne. Za a hadisin da manzo Allah ke cewa ku ƙyale ne bakakin fata. Ba su da kirki, in sun koshi su yi zina, in sun ji yunwa su yi sata. Ya yi nata. Wani da cikin wannan hadisi ka san irin gannan gannan suna listin ne na cikin Laraba ko wani jiki ko wani ne da bakakin fata. Yace wata bakakin fata wa manzo Allah sai haka halin su a duniya. In sun koshi su yi zina, in kuma sun ji yunwa su yi sata. To kai kuma ka ce ba hadisi da yi, ba hadisi ingantattu ne, kowanne manzo Allah ya faɗa daidai. Kaga ai wannan abin da ne. Da wani hadisi da ƙarya wai da aka ce wai da Allah ya so ya halitta kansa, sai ko ta magana. To sai ya halitta wani doki. To shi doki ya fita a guje, da ya fita a guje kuma ya gudu, ya gudu, ya gaji, sai ya haɗa gumi. To daga cikin wannan gumin sai ya halitta kansa. Kaga da ake gaji ba hauka ne kawai. Kuma sai manzo Allah ya ce. To duk waɗannan waɗansu makiya Allah, makiya manzon Allah da za su kawo wa mutane ruɗin ƙwaƙwalwa, su samu jahilai su za su ci da su yi irin wannan hadisi na ƙarya. Yasa Imam As-Suyuti ya magana akan manufofinsu daban-daban. Akwai waɗanda suka ƙirƙiro addini, suka ƙirƙiro hadisan ƙarya don su ɓata addini. Akwai wanda suka ƙirƙiro hadisan ƙarya da masu mulki in su gama mulki yana da wata ɗabi'a ko waɗansu halaye, sai su kawo wani hadisi goyi bayan wannan halin don su ƙara samun shiga wajen shi. Akwai wanda suka ƙirƙiro hadisi kuma wanda ba magana ba Allah ba ce, wani